A wani ƙauye mai suna Garin Rafi akwai wani matashi mai suna Salisu. Salisu ya taso cikin ƙaunar noma tun yana ɗan shekara 15 kacal, amma yana da son noma da kuma son irin abin da ya ga mahaifinsa yana aikatawa. So mahaifinsa shi kuma mai suna Baba Lawal, wanda shi ma manomi ne, so amma ya ga yadda ɗansa yake sha'awar son noma, don haka ya ba shi wani ɓangare daga cikin gonarsa domin ya gwada sa'a. A gefe guda kuma akwai Bello, wato abokin Salisu, wanda waɗannan yara guda biyu, Bello da Salisu, sun taso tun suna yara abokai ne sosai kuma sun shaƙu da juna sosai. Lokacin da baban Salisu, wato Baba Lawal, ya ba shi wannan yanki na cikin gonarsa da ya fara noma, to sai ya fara samun nasara daga ciki, wanda a wannan lokacin kuma Bello hassada ta fara shiga cikin zuciyarsa domin ya ga yadda Salisu yake samun nasara a wannan harkar tasa ta noma. Sai dai akwai ɗan uwan Baba Lawal, wato ɗan uwansa ne, ƙaninsa ne, wanda shi kuma yana cikin birni yana rayuwa. To sai ya amfani da kyamara ta CCTV kyamara ya bashi, ya ce ya sanya a gonarsa saboda duk abin da yake faruwa a gonarsa zai ke gani ko da yana gida, kuma ko da daddare ne zai ke ganin abin da yake faruwa a cikin gonarsa. So wannan ɗan nasa, wato Salisu, ya ji daɗi sosai da amfani da wannan kyamara, sai ya zo duka cikin gonarsa sai ya sanya ta a wasu wurare masu muhimmanci ta yadda ba za a iya ganin su ba, domin ya sanya su a cikin wasu abubuwa, ya rurrufe su a cikin gonar ta yadda ba kowa ne zai iya ganin su. Daga nan kankana ta fara girma tana yin kyau sosai, wuri ya yi kyau ya yi daɗi, saboda haka kullum a cikin farin ciki yake. Sai dai a gefe guda abokinsa Bello hassada ta yi yawa a cikin zuciyarsa. So wata rana sai ya yanke shawara da daddare, ya ce bari ya je kuwa ya shiga gonar abokinsa Salisu don ya lalata masa wannan kankana tashi. Bello bayan ya riga ya yanke shawara ya tafi gonar nan da daddare, ya lulluɓe jikinsa da baƙar riga ta yadda ba za a iya gane shi ba. Sai ya lallaɓa ya lallaɓa ya fita ya tsallaka ya shiga cikin wannan gonar ta abokinsa Salisu. Bai san cewa akwai CCTV kyamara ba tana ganin sa duk abin da yake yi. Yana zuwa ya fara ganin kankanar da ta fara girma wadda za a iya cire ta nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Ya fara farfasa ta kuma yana yayyanke reshen kankana da kuma jijiyoyinta don ta mutu. A wannan lokacin da yake lalata masa amfani, shi kuma yana gida ya ɗauko wayarsa yana shafawa yana kallon sa yana ganin duk abin da yake masa. Sai yake cewa amma ban taɓa yin tsammanin abokina Bello zai yi min wannan irin abun ba, saboda ya ga na samu nasara shi kuma bai samu nasara ba. Wato da safe bayan gari ya riga ya waye, Salisu ya tafi gonarsa tare da mahaifinsa da wasu daga cikin dattawan ƙauyen. Suna isa gonar sai suka tarar da wasu kankanan duk sun lalace kuma an ɓata masa shukar sauran da kuma sauran amfaninsa. Baba Lawal ya kalli ɗansa ya ce, ka san wanda ya aikata wannan abun kuwa? Salisu sai ya murmushi sannan ya fitar da wayarsa ya ce gani ya kori ji. Sannan ya kunna musu abin da CCTV kyamara ta yi rikodin na bidiyon abin da abokinsa Bello ya aikata masa a gonar. Salisu ya fusata, haka nan kuma mahaifinsa wato Baba Lawal shi ma ya fusata, haka nan mutanen ƙauyen da suka tafi gonar tare da su, su ma sun fusata domin sun san abokinsa ne kuma dan me zai aikata masa wannan. Daga nan bayan mutanen ƙauyen sun dawo daga gonar tare da mahaifin Salisu da kuma shi Salisun, sai suka zo suka nemi Bello. Suka ce me yasa ka aikata mana haka ga ɗan abokinka? Buɗar bakinsa sai ce a gafarce ni, wallahi hassada ce ta rufe min ido. Amma ka yi haƙuri ba zan sake ba. Salisu da ya buɗe bakinsa mutane ba su zaci abin da zai faɗa ba. Salisu yana tashi sai ya ce ni ba maƙiyinka ba ne ba, idan kana son kankana ka zo mu yi noma tare. Ka daina yi min hassada domin hassada ba za ta sa na fasa samun nasara ba idan Allah ya bani nasara. Wannan rana ne Bello ya yanke shawarar cire hassada daga zuciyarsa kuma ya nemi Salisu ya koya masa dabarun noman kankana. Salisu ya yarda suka fara aiki tare. So darussan da zaka fahimta daga cikin wannan labarin, jajircewa da ƙwazo yana kai mutum ga nasara. Sannan hassada ba ta da amfani, duk wanda zaka yi ma hassada to hassadarka ba za ta taɓa rushe nasararsa ba. Sannan abu na uku da zaka fahimta cikin wannan labarin, fasaha tana da muhimmanci, wato CCTV kyamara tana da matuƙar muhimmanci a gidanka ko a gonarka ko a kasuwarka ko kuma a wasu wurare masu muhimmanci a wurinka. Abu na ƙarshe da zaka fahimta cikin wannan labarin shine afuwa da kyautatawa da kuma yafiya suna da muhimmanci, domin ba don ya yafe masa ba za su shiga cikin gaba wanda har za ta Rusa abokantakarsu kuma ta haifar musu da matsala a rayuwarsu.